الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, halarar maulanmu a Sheikh Dr. Lawi bin Maulana a Sheikh Abi Bakar Atik radiyallahu anhu wa ardahu annabihi, a halarar maulanmu a Sheikh Sharif Abbas Assani Zage, halarar dukkan manya-manyan malamai, shehunai, muƙaddamai, zakirai duka da 'yan uwana muridai, ina karanta mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina isar da saƙon ɗan uwana a Saidi al-Imam Muhammadu Munir Adam Koza, ya bani saƙo in sanar da 'yan uwa. Mun tsara za mu shigo tare da shi, to kuma a jiya iwar haka ya kamu da rashin lafiya. Har yau da safe yana da himma da azma ta ya taho daga Abuja ya zo nan ya sauka mu taho tare, kuma Allah bai ba. Ya je wajen likitoci a auna, aka auna aka ga cewa ai yana buƙatar ma a yi masa ƙarin ruwa da shauransu. Sai da mana wannan shine dalilin da yasa bai kasance tare da mu ba. Ya ce ba wa ɗan uwa saƙo, ba da saƙo na uzurinsa, kuma ‘yan uwa sai a sa shi cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya. To abu na uku shine na ƙarshe, shine kwamitin wannan maulidi ya nemi cewa akwai wani karatu da muka yi a social media, wato akan wasu ƙa'idoji guda 11 da Maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu anhu ya sa wa kansa, ya lazimta wa duk mabiyansa su bi shi kansu. Wannan ƙa'idoji a kansu yake, wanda duk yake almajirinsa to ya bi shi a kan wannan. A shekarar da ta gabata an nema na ba da hanzari, bana ma sai aka sake nema. To wannan fili ba zai ba da daman a bi wannan ƙa'idoji guda 11 ba, don kun san Shehu Tijjani radiyallahu anhu yanda yake a fage na ilimi, maganar shi ɗaya tak in aka sa ta a matsayin maudu'i, aka ce duk wanda zai zo ya magana ya ci gaba da ɗorawa, Allah ya daga yanzu zuwa safiya, wato bata isa a yi sharhin maganganun Maulanmu Shehu Tijjani ba. To a cikin guda 11 nan, ‘yan uwa, guda biyu za mu ɗauka. Guda biyun nan suna da alaƙa da ambaton girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah. Da haka suna da alaƙa kai tsaye da taron mu na maulidi, duk da duka waɗancan ɗin ma suna da alaƙa da wato bayanin maulidi. To amma dai za mu ɗau waɗannan guda biyun a jiyar da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗi girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma duka a cikin Jawahirul Ma'ani. Magana ta farko, Shehu Ali Harazimi Barrada ya tambayi Shehu Tijjani tambayoyi guda uku, don ka san shi Shehu Tijjani malamin malamai ne, ba littafi yake dubawa ba, ba a'a, shi in ya zauna ilimi ya zauna kawai, magana ta ƙare. A tambayar da aka yi masa guda uku, babu wadda bai ci gyaran shi Ali Harazimi a cikin ta ba. A tambayoyin ma kafin ya fara ba da amsa, kowace tambayar sai da ya ci gyaranta. Tambayoyi guda uku na farko, Yace na tambayi Shehu Tijjani radiyallahu anhu akan hadisin ulama ummati ka anbiya bani Isra'il. Tambaya ta farko kenan, me matsayin hadisin? Tambaya ta biyu da yau Shehu Tijjani shine ya ce ne masa tambaya akan maganar Abul Abbas al-Mursi da ya ce law hujibtu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam tarfata ainin ma adattu nafsi min al-muslimin. Yace tambaya ta uku shine maganar shi Abul Abbas al-Mursi din da ya ce khudna bahran waqafat al-anbiya'u bi sahilihi. Yace Shehu Tijjani ina neman ƙarin haske akan waɗannan maganganu guda uku. Sai Shehu Tijjani ce amma ma zakarta min hadithi ulama anbiya bani Isra'il, sai Shehu Tijjani ce laisa bi hadithin. Farko kenan, ka ce hadisin ulama wa ummati ka anbiya, sai Shehu Tijjani ce wannan ba hadisi ba ne. Idan baka isa ilimi ba, baka isa ka lokaci ɗaya a kawo hadisi na manzo Allah ka ce ba hadisi ba ne. To wannan yana gwada matsayin da Shehu Tijjani yake da shi radiyallahu anhu a mas'ala ta hadisi. Wannan Allah
Duk wanda yake ƙarƙashin mambarin ne fita.
Wannan yana gwada matsayin malami, ya ce ba hadisi ba ne. To amma a ƙa'ida ta malami, Shehu Tijjani ya ce ba hadisi ba ne, to zai yi a halar maganar ta hanyar biyu. Sai ta yi nassa alaihi Suyuɗi fi kitabihi ad-durar muntashira fil ahadith al-mushtahira. Sai ce wannan maganar da na faɗa cewa ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'il, nace ba hadisi ba ne, ba ni na fara faɗa ba, Imam Suyuɗi ya faɗa, ka koma littafinsa ad-durarul muntashira fil ahadith al-mushtahira. Yace in ka koma, kai baka taɓa yin sunan littafin ba, in ka koma ciki za ka ga Imam Suyuɗi ya ce ba hadisi ba ne. Sai ce sannan shehun mai littafin Iblis ya ce shi ma ya ce wannan hadisin ba hadisi ba ne. Sai Shehu Tijjani ce amma fa shi shehun mai Iblis ya san cewar ba hadisi ba ne ta hanyar kashfi, dan bai da ilimi na diraya, ilimin mutsawa hadisi, bai yi wannan karatun ba, ta hanyar kashfi ya san cewar ba hadisi ba ne. Sai Shehu Tijjani ce ko maganarsa hujja ce da annahu qudun min al-aqdabi, maganarsa hujja ce domin kuɗubi ne daga cikin kuɗubai. Kun ga amsa ta ɗaya akan hadisi da ya gyara akan maganarsa ne ba da amsa. Sai magana ta biyu, ya ce amma maganar da kai ta cewar Abul Abbas Marasi ya ce law hujibtu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tarfata aini ma adattu nafsi min al-muslimin, ya ce ba haka nassin maganar Marasi take ba, ba haka take ba, inji Shehu Tijjani. Sai ya ce yadda take shine ya ce mundu 40 sana ma hujibtu anillahi tarfatan ولو حجب عني رسول الله صلى الله عليه وسلم طرفة عين ما عددت نفسي من المسلمين. To Tijjani ce ka gyara tambayar, yadda ka faɗa ba haka take ba, ga yadda nafsin magana take. Sannan ya ce amma maganar da kace Abul Abbas Marasi ya ce wa khudna baharan waqafatul anbiya bi sahilihi, mun kutsa kogin da annabawa ma mun bar su a gacinsa. Sai ce wannan ba maganar Marasi ba ce ba. Kun ji gyara na uku, ba Marasi ne faɗi wannan magana ba, waye faɗa? Ya ce magana ce ta Abi Yazid al-Bastami, ya ce shi ne ya faɗi magana. To sai ce Da ya gyara tambayoyin yanzu me ya rage? Sai ba da amsa ko? Sai ce to ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tajalli ga bayinsa. A cikin bayinsa akwai wanda Allah ya yawaita tajallinsa a ciki, akwai wanda Allah ya taƙaita tajallinsa a cikinsu. Ya ce Allah ya yi tajalli ga bayinsa, kowa gwargwadon matsayinsa, kowa gwargwadon yadda hausalarsa za ta ɗauka. To sai zo wannan maganar da take faɗan girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda shi wato a Dr. Haitham Umar Mas'ud ya ciro su a cikin littafin mahaifinsa, wato Profesa Umar Mas'ud kenan a Sudani, a ɗariƙatu Tijaniya wal Mustaqbal Ru'ya Istiqla'iyya, wanda ya tattaro su guda 11. To sai ya ɗauko ita wannan magana ta Shehu Tijjani da ya ce Allah ya tajalli da bayansa kowa gwargwadon matsayinsa, gwargwadon yadda kusancinsa yake da Allah. Wani Allah ya yawaita tajallinsa a cikin, wani kuma ya karanta. To sai mu ji yaya Allah ya tajalli a cikin Annabi Muhammad. Sai Shehu Tijjani ya ce ilam annal ladhi fi martabatihi sallallahu alaihi wa sallam min tajalliyat as-sifat wal asma'i wal haqa'iqi la matma'a fi darkihi li ahadin min akabir ulil azmi wal rusuli qabla an man dunahu min an-nabiyyin wal mursalin alayhi salatu wassalam. Shehu Tijjani ce ka sani abin da Allah ya yi na tajalli cikin martabar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na tajallin sunaye da sifofi da haƙiƙu, to ulul azmi min ar-rusul, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, wato ko kwaɗayin abin ba ta yi, don sun san ba za su iya riskar abin ba, balle ba su kwaɗayance shi Allah ba su, sun san ba su da matsan mata cikin wannan mukamin. Sai Shehu Tijjani ce kabilan amman dunan minan nabiyyi wal mursalina. In an ce maka Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Nuhu ba sa tsammanin za su riski wannan, to ina ga shauran annabawa kuma da mursalai. To in an ce maka annabawa da mursalai, kakka tafi ƙasa kuma ka tsaya iya nan. To ɗan uwa, a dubi wannan magana ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya sako ya ce abin da yake cikin martabar ulul azmi babu shi a martabar risala, abin da yake cikin martabar risala babu shi a cikin martabar nubuwa, abin da yake cikin martabar nubuwa babu shi a cikin martabar qudbaniya. Su ko abin da yake cikin martabar qudbaniya, sauran siddiƙai ba su da matsan mata a cikinsa. Ka ga yadda martaba take. To yanzu Shehu Tijjani yana nuna maka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato ba za a taɓa cin masa ba, kuma waɗanda ba su da matsan mata a cikin cin masa su ne wanda suka fi kowa daraja a annabawa ulul azmi min rusul ɗin nan, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. To uwa, wai menene Allah Tabaraka wa ta'ala yi na tajalli na sifa da suna da haƙa'iƙi a cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? To abun ba zai faɗu ba kuma ba zai risku ba, illa iyaka a cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga yi mana ramzi, ya dinga mana ishara, ya dinga saka ya saƙo, ya kuma dinga nuna mana irin waɗannan abubuwa da Allah ya cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan magana ɗaya ce an ta Shehu Tijjani, amma ayoyin Alƙur'ani ga sunan birjik waɗanda suke fassara abin da Shehu Tijjani yake faɗa a cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da farko dai, kafin Allah ya naɗa kowane annabi annabi, sai da Allah ya rantsar da annabawa akan wa? Akan Annabi Muhammad. Babu wani annabi da Allah ya naɗa annabi, babu wani mursali da Allah ya bashi annabta da risala sai da aka rantsar da shi. Mai ce rantsuwar? Rantsuwar shi ne ya yarda da annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kuma ya yarda da za a kaddara zuwan Annabi Muhammad a zamaninsa, da zai yarda shi ba annabi ba ne, Zai yarda shi sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ba da gaskiya da shi, kuma zai shiga cikin rundunar sa ya taya shi yaƙi, ya taimake shi cikin isar da aike. Sai da annabawa suka yarda da haka sannan aka naɗa su annabawa. Wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Allah ya ce ka ambaci yayin da muka riƙe alƙawarin annabawa, abinda muka ba ku na hikima, shikenan kuna cikin ida aike, sai wani ƙasaitaccen manzo ya zo muku, annabin da ba a san shi ba kenan ya zo muku, za ku ba da gaskiya da shi, za ku taimake shi? Suka ce za mu ba da gaskiya da shi, za mu taimake shi. Allah ya ce kun tabbatar, a aqarartum, kun tabbatar, wa akhadtum ala zalikum isri, kun riƙe alƙawari na mai ƙarfi akan haka. Qalu aqararna, annaba suka ce mun tabbatar ya Ubangiji. Allah ya ce fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum min ash-shahidina, ni ma shaida ne tare da ku. Faman tawalla ba'da zalika, wanda duk ya juya baya bayan wannan alƙawarin da aka yi, fa ulaika humul fasiquna. Malaman tafsiri sun zo sai su ce ɗan al'ummatansu suka juya baya, to wanda duk ya juya baya to wannan fasiki ne, dan wato kiyaye alfarmar annabawa. Amma an kai gasa yaƙi za ka gane cewar kawai Allah yana gwada matsayin Annabi Muhammadu. To in duk wani yawa ayar wata fassara a je ka ɗau fassara sai na Ali, ka ɗau fassara sai na Abdullahi dan Abbas, da suka zo wannan ayar sai na Ali ya ce ma ba'atha Allahu min nabiyyin Adama faman ba'dahu illa akhadha alayhi al-ahada fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, in bu'itha wa huwa hayyun la yu'minanna bihi wa la yansurunna. Allah bai taɓa aiko wani annabi ba tun daga kan Annabi Adamu da duk wani annabi da ya zo bayan Annabi Adamu, face Allah ya riƙe alƙawari ga wannan annabin cikin lamarin annabi Muhammadu, sai cewa ya yadda in aka aiko manzon Allah yana raye to zai ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai zama cikin mataimakansa. Manzon Allah ya gaskata haka, ya gaya wa Sayyidina Umar lokacin da ya zo masa da attaura, ya ce ya Rasulullah, wasu ayoyi ne na attaura na samu, ban sani ba ko za a amfani da su. Aka ga alamun sosuwar rai a fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce da Umar, ya Umar, law kana Musa wa Isa hayyaini lama wasi'ahuma illa tibai. Ya Umar, ko Annabi Musa da annabi Isa suna raye a yau, ba abin da zai lalace su sai dai su zama cikin mabiyana. Yadda kuke bi na ɗin nan, haka su ma za su aje annabta su su zama cikin mabiyana. Saboda haka ƴan uwa, annabawa su ne ƙurewar daraja da girma a gurin Allah, amma an ce duk ba a naɗa su annabawa sai da suka tabbatar da annabta annabi, kuma Allah duka ya ba su sako cewar in kun zo ku yi ta faɗar manzon Allah. Sai na wasu annabawa sun zama kamar jiniya ce da take sanar da gabatowar mai mulki ko gwamna ko shugaban ƙasa. Haka kawai suka zo suna ta faɗa annabi zai zo, annabi zai zo, annabi zai zo. Da attaura ta zo ta Annabi Musa, Allah sai ya ce ya ayyuha annabi, kai ka ce Annabi Musa aka kirawo, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, kai ka ce Annabi Musa. Sai Allah ya ce wa hirzan lil ummiyina, to shi annabi Muhammad ba da shi Allah yake a cikin taura, wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli sammaytuka al mutawakkila laysa bi fazzin wala jamilin wala sakhabin fil aswaqi, kamar da Bukhari ya kawo cikin sahihi. Wannan ayar at-taura ce Allah yake cewa annabi Muhammad kirari a cikin at-taura. Da annabi Isa ya zo ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, sai ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Shine ya ce, shine shi Musa yake cewa ma madat fataratun min rusul illa basharat qaumaha bikal anbiya'u. Babu wata fatara da ta wuce tsakanin wani annabi da wani annabi face annabawa sun yi wa mutanen su bishara da zuwanka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka alqur'ani ya gwada mana matsayin annabi Muhammad a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wata ran Irin wannan matsayin mu ne ka san Shehu ya gaya mana izzul abdi izzu maliki, girman bawa, girman mishi, girman al'umma, girman annabinta. Annabin mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kowane annabi girma, mu ma al'umma sanin fi kowace al'umma girma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ibn Kasir da yayi tafsirin wannan aya sai ya ce wannan al'umma ta samu wannan matsayi ne bi nabiyaha saboda albarkar annabin ta, irin yadda Busiri ya faɗa, bi akramin rusuli kunna akramul umami, mun zama mafi girman al'ummatai saboda annabin ya fi kowane annabi girma. Sai Allah ya ce da manzo Allah ya mana bishara, mu al'ummarsa mu kwantar da hankalinmu, muna da annabi Muhammadu, ba mu da wata matsala daga nan har lahira. Allah ya ce a gaya mana mu kwantar da hankalinmu, muna da annabi Muhammadu. Allah ya ce wa bashirin ladina amanu, wa bashirin ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Ya Rasulullah, ka faranta ran mu'minai, ka gaya musu suna da wanda ya isa a gurin ubangijinsu. Waye sai da na kadan musulmin ba mai da la'ilu ya kawo suna annabi kadan musulmin ko wani da ya isa a gurin Allah shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zai je gaban Allah ya masa kirari, ya masa kirari a ranar alkiyama, a daidai lokacin da duk wata halitta wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati wa qulu rasulullahi akrim bihi aina. A ran kiyama kowa yana cewa ta kaina nake, ta kaina nake, har annabawa alaihi salatu wassalam suna cewa ta kaina nake. Annabi Muhammad yana ni kuma ta al'umma ta nake. Ya zo gaban Allah ya yi gaisuwa, ya yi kirari, ya yi kirari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Muhammad, irfa'a ra'saka wa qul yusma wa sal turqa washfa tushaffa. Ya Rasula, daga kanka ka yi magana a saurare ka, ka roƙa a baka, ka nemi ceto a baka ceto. Manzo Allah ya ce ya Ubangiji al'umma ta, sai a ce ba an baka ceton mutum 70,000 su tafi aljanna babu hisabi babu azaba. Sai ce ya Ubangiji a ƙara min. Sai Allah ya ce an ƙara ma duk 70,000 ɗin kowanne ya ceto 70,000. Sai ce ya Ubangiji a ƙara min. Sai Ubangiji ya ce 70,000 na farko da 70,000 na biyu kowanne shi ma ya ceto 70,000. Sai manzo Allah ya ce ya Ubangiji a ƙara min. Manzo Allah ya ce fa hafali rabbi salasa hasayati. Da nace a ƙara min kawai sai Ubangiji ya yi min turi irin nasa turi guda uku. Manzo Allah ya ce sai na dinga gode wa Allah. Sai na Abubakar yana nan, sai na Umar yana nan. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah, kuma turi guda uku ya Rasulullah baka ce a ƙara ba? Sai na Abubakar ya ce hasbuka hasbuka ya Abubakar, ya Abubakar ya ishe ka, guda uku ya isa, me kuma za a ƙara? Sai na Abubakar ya ce da sai na Umar, to ya Umar me damuwarka dan an ƙara a ƙara samun yalwar rahama wanda za su tafi aljanna? Sai na Umar ya ce ai baka gane karatun ba ne. Wannan turin Allah guda uku da yawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan turin na Allah ƙwaya ɗaya sai ya kwashe ni gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce ajal, yadda Umar ya faɗa haka ne, turin Allah ƙwaya ɗaya ya kwashe ni gaba ɗaya. Shine manzo Allah ya ce Allah zai bani adadin da sai na ce ya rabbi la yablughu ummati hadha al-adada. Ya Ubangiji wannan adadin da aka bar ceton ai al'umma ta ba su kai wannan adadin ba, ummatul ijaba wannan suka amsa kiran manzo Allah, sai ai al'umma ta ba su kai wannan adadin ba. Allah ya ce zan cika maka wannan adadin da mutanen ƙauye wanda sunan musulunci ya je musu suka karɓi musulunci, amma ba a taɓa koya musu musulunci ba, na haka ba su taɓa sallah ba, ba su taɓa azumi ba. To wannan adadin duk zan cika maka su a kwashe su duk su tafi aljanna. Bashirin lazina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. To ba mun ce za mu magana guda biyu, to mun yi guda ɗaya, Allah ya sa mata.